Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Shugaba TV.
Annabi Musa, Hizqilu shine da aka shi mutane su 1000 nan gaba ɗaya, bayan shekaru ya biyo wurin. Ya ce, ya Allah, haka ya kai ce to sun gudu mutuwa ne kuma kashe su. Ce Allah, ina roƙonka Allah. Allah ce ka roƙi Allah, ka roƙe ni. Ya ce Allah ka tara su, ya ce to a tara su. Hizqilu shi addu'a. Allah ya ce ka ce mishi, ka ce musu ya ku wannan jiki da ya ɓaɓɓare, ƙashi ya wawware, tsoka ta ainihin mazzaƙe, ainihin jijiya ta tsunke, a ku taru guda. Aka taso aka ce kuma da kun gani abin da Allah ya muku gaba ɗaya. To shi ma shi ne ya zo ce Annabi Musa ba gari. Annabi Musa kenan ya sullace ba gari. Daji ya bi wallahi. Annabawa su ce Allah daji ya bi, yana gudu, yana gudu, yana gudu, yana gudu. Kira wanda ya sa abin shi ko ina na sai ya faɗa Madayana. Shine Allah ya ce wala ma ashiddahu, wala ma balaga ashiddahu ataina hukuman wa ilma kazalika najzil muhsinina. Haka nake saka ma ainihin masu kyakkyawan ayyuka. Falamma warada ma a Madayana, da yanda shigo Madayana, ya shigo garin Madayana, gani Annabi Shu'aib kenan wanda aka turo shi da 'yan awo. Annabi Allah ne aka turo da 'yan awo, ba a taɓa turo annabi akan wani sabon Allah ba sai akan awo da fashi da makami, su biyu ne aka turo shi akan su. Da ihtikari uku kenan. Masu yan abu aji sai ya tsada su yar. Annabi ya ce da mai ihtikari da ɗan fashin ga da makami, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi mutum jahannama da tashin kiyama. Zunubi su ɗaya ji manzo Allah, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Ga ƴan fashi cikin garin ku na kallo, ku ƙyale su. Da ba gidaje ake zuwa a kwashi kayan zuwa kawo kasuwa a sayar ba. Bala'in wanda ya sai kaya ya zube da shi da ɗan fashi da makamai, annabi ya ce hukuncin ɗaya ran tashin kiyama, wutar su ɗaya, in ji manzo Allah. Da mai liwaɗi duk hukuncin su ɗaya. In an kama ɗan hitikari a zamanin manzo Allah, an taɓa ɗan hitikari ne, haka ake mashi, ko dai a ƙone shi ko a kai can saman dutse a mun rushe mutu gaba ɗaya. Yanzu kowa zunubi ne ya muna yawa, ba iyaka ga nan, dole ne mu samu matsala, dole ne. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza mana jin daɗin mu da natsuwan mu da kwanan mu lafiya sai mun canza ma kanmu. Mun canza ne, mun ke bauta ma Allah. Ya za mu Allah ƙarya? Gumma ma kahurai, domin su sun ce ba su bin Allah. To amma kai da kace ka da Allah, kuma yasa kuma abin da Allah hana baka bari ba? Me yasa baka bari ba? Ga kana kullum. Nan na karanta muku, nan ce muku da yi da mutum da mai hasada da ainihin mai girman kai da mai alfahari da mai riya da ga sunan dai bakwai takwas ne. Alaju ba an san sallarsu, ba an san ibadarsu. Annabi Musa yana yasa sai je falan ma wa da ma albai Madayana waje da ƙaumu, ya sa mutane gaba ɗaya ya sukuna suna sha da ruwa gaba ɗaya. Sai ga ainihin marata da su dani ‘yan mata guda biyu an tura su gefe guda gaba ɗaya. Babu su sha da ruwa ba, ga tumakin da awakin su gaba ɗaya. Da aka gama ta mai su ma da kuma ya kuwa naira me dan jan ku, suka ce a ba mu kan sha da ruwa hatta zur naru at, sai sun gama sha da ruwa gaba ɗaya. Wa abuna shahan, babu mu tsoho ne gaba ɗaya. Kuma ana hasar shi garin nan kwarin gaske. Duk mutanen garin hasar ne suke gaba ɗaya. Ya bari suka wuce dutsen da an taru mutane babu iyaka, an shi ne kamar murfi a ruwa ya ɗauke shi da hannu ya jiwa da shi nisa. Sai an taru ake jiwa dutsen an sa ruwa Allah ya sha mutu ruwa, suka sha mutu ruwa, so kuma ga da wuri. Sai ya ce rabbi inni bima anzaltu, rabbi abin da na sauka wannan wuri gaba ɗaya, wurin gaba ɗaya, Allah aini ina buƙatar ni fakirin yau tun da ya taso daga Misira gudu bai ci abinci ba, in dai ba ganye ba ya sha ruwa, samu ganye ya sha ruwa. Haka wasu samun manzo Allah su 300 da aika wani wuri, sun daɗe kwanan su wajen nawa suna cin ganye, ganye suke suna shan ruwa a samun Allah da ake tsoron yaƙi ganye. Sai da suke ga wata wadda masu gaske ainihin ambar ta fito waje, ambar wani babban dabba ce.
Ta fito waje ta mutu, Allah ya turo masa gaba ɗaya. Sai suka yi ta yanka, amma idon ta shi suka yi ta suna ci gaba ɗaya. Wani wahala ka sha, wani wahala na sha. Wannan muke ne muke ga wannan mutane, kuma mu ga mun tsaya mun ƙi tsaya mota ma Allah ya kamata. Shegantakan mu ya yi mu yawa, jin kanmu ya yi mu yawa, tsaurin kanmu ya yi mu yawa gaba ɗaya. Rashin ƙaunar juna ya zo ne ya shiga ba tausayi. Saboda haka na ya ba su ya koma. Nabi ni ma zan alai faqir. Abin da ka so kamin yayi gaba ɗaya. Ta koma gini itacen na hannu ya zauna shi na ga muku shi yasa duk an za aka ɗibi hannu aka abin da shi da magariya da annabi ya kwanta ƙarƙashin ta. Shi ko hannu wasu Annabi Musa ya kwanta ƙarƙashin shi gaba ɗaya. Wannan suna da amfani ƙwarar gaske ga ɗan adam. Sai ta dawo gida, kuma ya ce yana kun dawo da wuri, ta ce a wala wani ba ban annabi samu. Wallahi kaji kaji kaji, ya ce je kira mun shi gaba ɗaya. Wata mishi alal istihai, ta tana tiya tana kunya gaba ɗaya, har ta zo ta mishi ina bi ya da uka ubana yana kiran gaba ɗaya, da yadda zai ka ya saka maka ma askaita na abin da ka shayar da mu na ruwa. Baba na kira, ce to shikenan mu je. Ta tashi ta shiga gaba, sai ganan nata iska ya kware mata duge, ce ta tsaya tsaya tsaya. Ta tsaya, sai ce hannu gaba kake halakar da ni. In dama ne ke ce dama, in hagu ne ke ce hagu. Saboda Allah in aluna alajmi ka ne ya ga wannan ba sai ya ja hannan ba. Tsakanin Allah ko su. Tsoron Allah kenan wa bayan Allah kenan na gari diddigen ta hito. Yanzu muka zura mace ido sai inda ta kauce muna. Annabi ya ce annazaru samun masamumi min sahamil iblisa. Duba mace wani mashi ne kuma yana da guba daga cikin masu iblis da ya tanki ka mutum gaba ɗaya. Man tarakahu mahafatan li, wanda ya bar kallon mace saboda tsoron inji annabi sallallahu alaihi wasallam, inji manzo Allah, inji Allah tabaraka ta'ala ya ce hawaltu zan canza mashi gaba ta da wani ainihin ima zai ji da zuciyar shi inji Allah. Ta shiga gaba har ya kai gidansu. Uban ya gan shi ya zauna ya san da zuwa, ya ce a bashi abinci, aka bashi, aka bashi ruwa sha. Shi daga ina kake, me sunan kai? Suna na Musa. Duk uban ya annabi shi abu ya riga makance lokacin. Me sunan kai? Suna na Musa. Daga ina kai? To ce kaji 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 kaji, ta bashi kisa. Ya ce la ta najauta min alqawmi zalimin, kaka yi tsoro, ka tsere daga mutanen zalimai gaba ɗaya, kaji kaka yi tsoro. Lokacin annabi shi abu shi kadai ne garin nan, an kuma sa shi gaba, kuma ga bai da namiji ko guda sai ayan ga mata. Saboda haka na yana gama magana sai diyar ta ce baba istajiruhu mana fa inna khayra man istajaru qawiyyun amin. Baba ya kamata ka bashi jingan wannan shanu dawaki namu, mafi alkhairi ne zai kamata ka ainihin ba irin wannan jinga shine mutum mai dake mai ƙarfi kuma amintacce. Sai uba ya ce ya kasa mai ƙarfi ne, daga an ke kiran shi ya kasa mai ƙarfi ne. Ya ce kaji kaji dutsen da mutum wajen 40 ko 50 suke jawo da ƙyasure ya ɗauka yana jin ya kuma yi da shi nisa, yanzu ko suna ba su kawo shi da dutsen nan. Sannan muna tayar da shi baba iska dan kwana dudduge, ya ce sam kan halaka da shi, bari ya shiga gaba na in ka gwada mashi shi yana amintacce ne baba. Baba ya ce to Annabi Musa to ka tsere, yanzu na son zan baka ainihin auren ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa, amma ka yi min kiwo na shekara 8 daidai, in ka cika 9 fa min nafsika, kai ga dama gaba ɗaya, in kuma ka tsaya nan oho ba damuwa, za ka same ni mutumin kirki ne, kuma Allah shine wakili tsakanina da kai, shi yasa abin da muka yi ba zan cuce ka ba, ba za ku cuce ni ba. Aka aure mai da Safura, sunan kenan Safura, ya ce matan Annabi Musa ta farko Safura. Saboda haka dole Musa aure ya ci gaba da zama, sai aka ce to je wani ɗaki na nan, ya ɗauka sanda, je ɗauko sanda ja. Annabi Shu'aibu ya lalaba ya lalaba, ya ce kuma ba ita ba ne. Ya koma ɗauko ta ya lalaba, ya ce ba ita ba ne. Ya kuma ɗauko, sai ɗauko uku ga nawa, sai ya ce to wannan ita sandan ka. Ashe sandan annabawa tana wurin shi Annabi Shu'aibu. Duk annabawa annabi da sanda. Ai annabi na cewa Man masha bi ghairi asa faqad asa Aba Qasim. Wanda ya taya ba da sanda ba ya saba ma ainihin Abu Qasim Muhammadu Rasulullahi. Amma nace ba irin sanda hilani ba. Wannan cika mutane suka yi ta. Sanda na suna ne ko ai guntuwa ne, ka riƙe abunka ko ba mai tsawo ba, ka riƙe abunka ba tana da amfani ƙwarin gaske ji manzo Allah. In ma baka yawo da ta ba tana gidan ƙace saboda suna manzo Allah ne. A muso dole dan ƙwarin shi ya rage, to in dai ƙwarin ka ya rage ka tashi da gida, to an yi so ka riƙe sanda. Gaskiya madogara ne, suna ce ta annabawa. To ga sandan ka nan. To sandan nan zai zama to je kiyo komai tsawon itace in ya tura sai ka kawo su ganye su ci. In ba ruwa in ya kafa ta ga ƙasa ya tattauna sai ruwa ya tosha. In sun yi kiyo rana ya yawa sai ya kafa ta sai nan ta gidu tare su sai su shige. In yana kwaɗayin marmarin ‘ya'yan itace sai ta ƙullo ‘ya'yan itacen wanda yake marmari sai ta ƙullo ɗiba shi. In ya kwanta yana bacci in zakoki suka yi to sai ta kawo macijiya ta kuri zakoki. Komi ne take komi wannan sanda komi da take gaba ɗaya. A ta samu ɗa na farko. Bayan ya cika shekara 8 annabi Shu'aibu ce to yanzu na aje bana duk ainihin tumakin da awakin nan da shanu ne. Ya ce na yadda. Shekara ta zo na tara kenan ko duk dabbobin suka yi maza ba mace ko guda. Kaji wallahi kuma ya alƙawali annabi Allah ko bai sa alƙawali. To sai canza ya ce to bana kan duk ɗa namiji nawa ne mace naka, sai kuma duk aka yi mata shekarar nan. Ya ce to an ba mu Allah komi. To dole ya ce to kuma na cika alƙawali, ya ce na yi maka na shekaran ka 8 kuma na ƙara biyu daga cewa in a ta mutu ashara to na kuma cika maka. Ya ce oh Musa za ka banni gashi ban gani ga mahasada sun min yawa garin nan, ban da masoyi garin nan gaba ɗaya. Musa gashi ba ni da yara masu kiwon ɗaya na baka ita, ɗayan bata kai kuma ta ije wurin kiwo ba. Ya Musa ka bani bayan na ɗebe kiwa da kai. Shu'aibu na kuka ya ce to annabi Shu'aibu mahaifiyata da na baro gida ba da girma zagi na baro gidan nan ba, ba ta gane ba ban ganta ba, ban san wani hali take ciki ba. Ta kusa akwai haƙƙin haihuwa. La ilaha illallah. Jama'a ku jiwa annabin Allah zai bari saboda ya je ga uwarshi. Don Allah jama'a ku tuna wannan. Annabin Allah yana kuka ya ce amma shi ya fi yadda da ya je ya share uwarshi hawaye da annabin Allah. Kuma shi ma lokacin bai san annabi ne ba, shi bai san annabi ne shi. Ya dai wannan awa gaba ɗaya. Shi ne ya tashi annabi shi abu na kwaye ya mishi rakiya ya kuma ƙara mai dabbobin. Ko da ya je aske dama dabbobin annabi Ibrahim annabi Shu'aibu 400 ne. Amma kahin da Musa ya sai koma 44,000. Wallahi 400 suke su aka ba ciki. Amma ka bai bawon sun kuwa 44,000. Ga dabbobi zube annabi ya ba mai kiyo. Yau mai da kiya bayan gari yana kuka yana kuka ɗiya yana kuka. Ita kuma ta bi mijinta. Annabi shi aiko ma gida yana kuka. Annabi Musa ya wuto sai da kusa da min janibi durin yana tafiya magariba ta yi masa ya ɗan tsaya wani gefe ya ɗan ainihin sa hema ga mata yi da ciki kuma ga kuma ɗaya ga dabbobi biye da su. Sai ga kawai tsaya bakin hanya. Annabi ka san annabi ya ce in dare ya kai kwanta bakin hanya a ka shiga daji kwanta ji manzo Allah. Wallahi ya fi sirrin ji manzo Allah. Annabi ya hana kwanta bakin hanya in dare ya ba ya bakin daji ka shiga daji kwanta ji manzo Allah.
Sai ya shiga can cikin daji. Daga can sai ɗaya ya kama shi. Yana shiga dajin suna da hema nasu na Larabawa, sukan kafa shi ne ko ina su kafa shi gaba ɗaya. Sai shi sai ko ya maza kafa hema, ya sa mata, sai ta ce mishi naƙuda ya kama ta kuma. Sama kuma ta zubo da ruwa giragizai daɗa. Aka yi ta ruwa, aka yi ta ruwa, aka yi ta ruwa tun da magariba har 12. Ga naƙuda. Kaga imtihani. Bil imtihani kurmur rajulu aw yuhanu. Kuna biye da ni? Kun ga irin wahalar bayan nan suka yi? Kuma duk aljanna suke nema ba. To wai da inda kai minu muka yi, me muka yi tukuna wai? Ka je kai makanka to ni ma maka na ta me muka yi tukuna wai? Ina magana mu ce mu yi aljanna ta ina? Ina ka ko mana? Ya wuto. Ya ɗauki kisin sai kisa ya tattaura ta ce ina bai kama ba. Ya kisa bai kama ba ina? Dole ya fita. Ya duba ne sai jin kai wani wuta can. Sai ya ce mata to in ki su ini anastu nara na cin kai wuta gaba da lali ya tukun bi habar kila zan muku da labari gaba da au ajidu minan nari huda ko an samu kila mutane ne wurin su gwada mana hanya tun mun ɓace hanya. Ka kuma ne ban mata ga ɗa na goye ga ta naƙuda ba ta haihu ba ne ga dabbobi ya shi hema ga ruwa an yi sanyi mugu wannan rana. Ya fita yana da sai da kusa gab da wutan gari sai wata ta bace mishi. Ya duba gaba ya duba ba ko na manta ne ya aka yi ya dawo yana dawa wurin heman shi kuma ya juya sai ga kuma wuta ya koma gab da wuta kuma ya tabace ya kuma dawo ya kuma koma sai koma na uku ta bace zai juya sai ya ce ya Musa inni ana rabbuk, ni ne ubangijinka. Fa hala ana alayka innaka bil wadi al muqaddas duwi. Cire takalmanka dama na fatan jaki ne, kana kan wata hadama ne mai tsarki gaba ɗaya. Annabi Musa ke ne cire takalma gaba ɗaya. Wadil mubarak ya isa sai ga wutan nan in zai tura abu ne dan tsotson sai ga tata za ta kama shi ko daidai ka cikin icen hannu sai gaske ne wutan ta tega ta yi sama ba iyaka. Sai Allah ya ce mishi kuma bai mini kiya Musa ne kyanuka ya ce ita iya asaya ai ga sanda ta ce ni kake rita ya ce a hushu biya gani ala gani mi kam ka kawo musu ainihin gaba ɗaya. Wali fiha ma'ariban ukhra ina da kuma sabuwa ne ke da dama bai da Allah bai na dangane kuma ya tsaya duban iko Allah. Allah ya ce aje wannan sandan yana suke ta sai gwada macijiya zai sheka sai Jibril ce mishi na zaka je kai zaka je ubanka ubangijinka za ku je ubangijinka sai ya dawo macijiya kuma ga ta bai taɓa ganin macijiya ta ba kuma duniya suka ke. Allah ya ce husa kamata sai sa hannun cikin riga haka zai kawo mata gaba ɗaya. Jibril ya ce cirewa ba mutum bai ji tsoro gaban Allah shi cire sai ya cire sai ko tura ga bakinta yana riko da kuma mai sanda. Allah ya ce to sa hannunka cin aljihun rigan ko kuma cikin muta ya sa ya ta ga sufara ne. Allah ya ce to zan ake ka wani fir'auna ne innahu daga yayi dagawa za ku kawo gidan makiya kuma ko dole ya gudo can gashi ana neman shiga an ce kuma ya koma gidan. Kaga da shekara 40 nan ya dawo ya goma nawa kenan yanzu ke da su 50. An ce kuma ya dawo gidan maki shi dole. Ala shi rabbi shrah li sadri to ka haska min kirjina wa sirri li amri ka sauke mana almakayin tsoro gaba ɗaya. Walul luqdatu min lisani yafqahu qawli ina guraguran magana to ka cire min guraguran nan ko su fahimci magana gaba ɗaya. Waj'al li wazira min ahli ka sanya mini mataimaki daga cikin wani Haruna ahi. Allah ya ce laqad utita su'alaka ya Musa na baka lokacin ko Haruna ce shi gidan Fir'aun dole.
Na baka. Sai ka yi wani Fir'auna gaba ɗaya. Wannan wancan shine aya na wannan aya na biyu. Ka ta san Fir'auna kai gaba ɗaya, ka je ka mishi wa'azi. Mu ga za ka yi shi gaba ɗaya. A wani aya ya ce Allah na hu kashe rai, ya ce ka je ba ruwanka, ba abin same gaba ɗaya. Wa ana ma'akum wa ana ara, ina jina gani gaba ɗaya. To kaga nan ya ban mata. Mata junnu da ke nan unguwan wannan kwadama, junnu aljanu suka zo suka riƙa ta ta haihu. Suka yi maɗawanka, suka yi mai komai. Shi ka Musa daga nan umarnin Allah bi. In kai ne wasu ka da wurin matan? Da kuɗin nan da mata da 'ya'ya. Inda suka yi kenan. Ya bar kuɗi, ya bar mata, ya bar 'ya'ya duk ya wuce. Nan ashe aljanna na sun mata wanka, sun murƙa ta haihu, a mata wanka. Sai ya tana nan sai Allah ya kawo wani mai kiyo. Sai ya ganta ya gane sabuwar ce ɗaya Annabi Shu'aibu. Ina mijin ka ce to ni dai ya wuce ban sa gidan shi ba. Kenan ya kwakwaso ta da ƴanta ya kawo ya dawo da wurin uba. Da tumakin da komai aka dawo da uba. Kaga shin don Allah ne Musa bai shawara ba? Kiwo ga da duk gaba ɗaya yau ya koma kuma da maza. Matan ga da ke jin daɗin zama ta gaba ɗaya yau an raba shi da ita. An ce ta san maƙin shi kai tsaye gaba ɗaya. Tana nan gidan sai lokacin da fa shi Shu'aibu yana da ran shi, sai da ya canje Musa ya zama wani abu, ya gama da Fir'auna, ya zama shi mai sannan ya tashi ya sa aka ɗauke ta da ‘'ya'yanta da kuma duk dukiyar da aka kawo Annabi Musa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Za mu zo muku bayani kuma da shiga Misira. Allah ya sa muna da lafiya. Allah ya sa mu kai. Allah ya sa mu kai rana ta mu ci gaba da wannan bayani. In yi wannan bi rahmati.